Salon maganar ɗan Hausa da yakan ce komai lalacewar waina wai ta fi kashin shanu daraja. Masu koke da muryar talaka a siyasa na ganin cewa muddin ba a dawo daga rakiyar siyasar Ubangida ba, matsalolin yau da kullum yanzu ma aka fara gani.
Mu a nan Arewa, siyasar Ubangida ita ta kashe mana Arewa.
Da ka ɗauki kifi ka baiwa mutum, gwanda ka koya wa mutum yadda zai je ya kama kifin.
Hausawa sukan ce wayo ma ya san naki. Bayan farfado da sabuwar tafiyar hamayya cikin jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Sanata Kabiru Marafa ya ce wa tsohon gwamna Abdulaziz Yari cas tunda dai sun ce masa kuli.
In ka ce ka kira meeting ba kira ni ba, ƙarya kake yi. Tunda yanzu su sun ka tanaji wannan hada, sun ka ce sun mayar da siyasa ɓangare biyu, to mu ma ba mu yadda ba, yanzu za mu yi namu ɓangare, Allah ya ba mai rabo sa.
Abin da ke gidan ƙaura, Bahaushe ya ce shine a gidan goje. Gabar da Majalisar Dokokin Jihar Sokoto ta kammala taron jin ra'ayin jama'a game da gyaran dokar masarautu. Gwamnatin jihar ta ce a idan doka a yanzu mai alfarma sarkin musulmi ba shi da ikon naɗawa ko cire rawanin wani basaraken gargajiya.
Kusan duk inda ka saurara, magoya bayan jam'iyyar APC suna maganar sabon sarki, sabon gwamna. Ba ƙuduri ne da ake son yi domin kawo ci gaba a jihar Sokoto ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Kamar yadda aka ji a shirye-shiryenmu da suka gabata, ƙudurin gwamnatin tarayya na tallafawa masu tsananin buƙata a ƙasar nan da kayan abinci mai rahusa da kuma rabon kuɗi naira 50,000 50,000 ga magidanta masu fama da talauci kimanin 100,000 daga kowace jiha tsawon watanni 3. Duk wannan, kaso mafi rinjaye na jama'ar ƙasa suna ganin babu abin da zai haifar na daga sauyin da ake fata na rage raɗaɗin da talakawan suke kokawa da shi a kullum. Masu irin wannan ra'ayi, kamar yadda aka ji, sun fi nuna damuwarsu kan yadda ake aiko da irin wannan tallafi ta hannun gwamnoninsu, wanda da yawa yawan su ake zargin habzi suke yi da kuɗin ba tare da sauko da shi ga talakawa ba. Ko da wasu daga cikin wakilan majalisar tarayya da suke da makamancin wannan ra'ayi suna ganin babu dalilin da zai sa a riƙa wasa da tunanin 'yan Najeriya ko kuma ma dai yaudarar tunaninsu ta wannan fuska. Cikin tattaunawar shirin Baje Haja da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Gwale, Honorable Garba Ibrahim Diso, ya ce ya fi kyautuwa ka koya wa mutum kamun kifi da ka ɗauki gabaran bashi kifin a kowane lokaci da yunwa ta ciyo shi.
Da ka ɗauki kifi ka baiwa mutum, gwanda ka koya wa mutum yadda zai je ya kama kifin. Idan ka duba shekaru baya da ma'aikatanmu suke aiki da ko ina ya zama na akwai private sector, wato ma'aikatu masu zaman kansu. Ai ba mu a cikin wannan talaucin. Sannan ba a kawo SAP ba lokacin da tsohon shugaban ƙasa Janar Babangida ya zo, aka dinga yin gwanjon kuɗinmu ana sayarwa. To aka zo aka daina. Yau ma kuma gashi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake zuwa ya sa ƙasanmu ana gwanjon su kullum, mun sake koma cikin bala'i wanda mai duk ma'aikatu sun zo sun rufe. Yau in ka duba duk wani ma'aikata, wacce ma'aikata take yin magunguna a Najeriya, tashi suke, kamar GSK, GlaxoSmithKline sun tashi. Idan ka duba shekarun baya, Michelin Tires sun tashi sun koma South Africa, Dunlop sun tashi sun koma Ghana. Kamfaninnika da ake yin abubuwa, especially atamfa, motoci, tayar mota, batirin mota, gilashin mota, duk a Najeriya ana yin su. Amma yau sun tashi sun tafi. To idan da shugaban ƙasa zai saurari koken al'ummar Najeriya, ba kuɗi suke buƙata ba, yadda za su samu kuɗin suke buƙata. Yadda ku za su samu kuɗin nan shine a samu taki mai sauƙi yadda za a je gona. In an samu taki mai sauƙi, an samu chemical masu sauƙi, an samu traktoci masu sauƙi, za a je a yi noma. Idan an yi noman nan, a zo a sami masana'antu da za a yi aiki, a sarrafa abinci. Kamfaninnika da suke yin atamfa a Kaduna da Kano, da suke Bamfai, suke Dakata, duk a ce an farfado da su sun da suna aiki. Mu daina zuwa muna karɓo kuɗi rance daga China.
To ni wannan shine ra'ayina, maimakon a sa wannan kuɗi a je a kashe su a ce ana raba mutane naira 20,000 20,000 ko 50,000 50,000, ra'ayina shine a yi masana'antu da su wanda za su taimaki 'yan Najeriya, wanda matasa za su samu aiki. Amma idan aka zo kullum a ce a ɗauki kuɗi a ba mutum, to ran da ba a ba mutum ba, me mutum zai yi? Kuma shi irin wannan kasan ita ma majalisa demokuraɗiyya ake yi, ba abu ne lallai ra'ayin mutum ɗaya ya zama daidai da na wanda ragowa suke so ba, saboda mutane ne 360.
Honorable Garba Ibrahim Diso kenan, wakilin Gwale a Majalisar Tarayya. Da kalaman nasa ne za mu dangana da siyasar jihar Zamfara, wacce za mu iya cewa a yanzu ta fara ɗaukar zafi sakamakon yadda aka samu sabuwar tafiya ko farfadowar sabon tsage cikin jam'iyyar APC wanda Sanata Kabiru Marafa ke jagoranta, sakamakon yadda a yanzu aka maishe shi saniyar ware cikin sha'anin mulki da gudanar da harkokin jam'iyya. Tun a jiya Litinin ne dai Sanata Marafa da magoya bayansa suka shirya wata ganawa a jihar Kaduna domin tattauna makomarsu a siyasance da kuma matakan ɗauka domin samun damar fafatawa da abokanan hamayya a 2027, wadda a wannan waje ne Marafa ya ji labarin sabon taron da jam'iyyarsa ta APC ta kirawo a can Zamfara, kuma da sunan wai taro ne na masu ruwa da tsaki, wadda a cewarsa duk wani taro makamancin wannan ba tare da an sanar da shi ba tamkar taro ne irin na teburin shan shayi. Cikin jawabin da ya yi ne ga manema labarai yake tabbatar da cewa wannan shine dalilin busa wa tsohuwar tafiyar tsagen su numfashi cikin jam'iyyar APC domin tabbatarwa da su tsohon gwamna Yari da Matawalle cewa a shirye suke a fafata da wasan jifan, tunda dai ko da sun gamu da makantar siyasa to kuma sun taka dutse.
Bayan mun kira wannan mitin, kawai sai muka je wai gida APC wadda shekara 3 bata kira ko 'yan banjon masu rawar kasuwa ba, a taɓa kiran mitin ba, ba a taɓa ce ma kowa zo ku je, har mun ka shiga zaɓe har an ka faɗi. Wai yanzu ta holka ita APC, kuma wai sai ta ce wai ta kira wai mitin na masu ruwa da tsaki. Su ne masu ruwa da tsaki? Da ɓangaren Yari da ɓangaren Matawalle, wai su ɗaya masu ruwa da tsaki. Ni kuma na ce to ko dai baka so na, wallahi labarin APC bai cika Zamfara in ba ni. In ka ce ka kira mitin ba kira ni ba, ƙarya kake yi, kai ma buƙata ka ba za ta biya ba. Don haka nan tunda yanzu su sun ka tanaji wannan hada, sun ka ce sun mayar da siyasa ɓangare biyu, to mu ma ba mu yadda ba, yanzu za mu yi namu ɓangare, mu ci gaba da gwagwatawa, Allah ya ba mai rabo sa.
Akwai zarge-zarge da suke ɓangaren shi Abdulaziz Yari cewa a baya akwai kuɗaɗe da ake cewa an baka da kai takara. Ya gaskiya wannan labarin?
To wannan labari ne na ƙanzon kurege. Wani ya ce shi Yari yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya jarabce shi da shi shine ya jarabce shi da magoya baya waɗanda su a ganin su babu wani abin da adda tasiri duniya banda kuɗi, babu wani abin da za ka yi ma ɗan adam sai na kuɗi. Su ba su san yadda ma abubuwan suke tafiya ba. To sun yi wannan magana, na kuma kalubalance su da cewa wannan magana ƙarya ce. Idan dai ni Kabiru Marafa an ka ce an ba kuɗi, ƙarya ce. In kuma na siyasa ne an ka ba da don a yi siyasa, to ni in an ce ma an bada miliyan 700 ni don a yi zaɓe na ko a yi wani abu, shi Yari Allah ɗaya san ko biliyan nawa. Matawalle ya hito ya faɗa ma duniya cewa biliyan nawa ya aika Mafara na zaɓe an ka kai ma Yari. To shi ma yanzu Yarin Matawalle ya bashi kuɗi kenan. Wannan ita ce magana ta farko. Ta biyu shine wallahi tallahi ko da an ka gama gwamnati 2019, wallahi ni nake biya Yari bashi. Kuma ko da an ka gama wannan zaɓe, wallahi ni nake biya shi bashi na kuɗi, ba wai shi ya bani ba.
Sanata Kabiru Marafa kenan, jigon siyasa a jihar Zamfara. Wannan dai jiƙaƙƙiyar matsala ce a tsakanin waɗannan ɓangarori biyu tun da daɗewa, wanda idan ba a manta ba an daɗe ana gwabzawa kafin a samu hawa teburin sulhu, wadda da alama a yanzu ana cewa sulhun ya zo ƙarshe kuma za a sake zara wukar siyasar daga cikin kubanta. A don haka yanzu abin jira a gani shine yadda za ta kaya a wannan sabuwar fafatawa a sabon shafi, wadda masu hasashe kan siyasar jihar ta Zamfara ke cewa za ta iya yin tasiri a batun abubuwan da za su faru shekarar 2027. Wadda kafin nan a sauran jihohi na Arewa, musamman ma dai jihar Sokoto da jihar Kano, idan ba a manta ba ana ta cece kuce kan batun rikicin masarautun gargajiya da gwamnatoci. A yau ne dai Majalisar Dokokin Jihar ta Sokoto ta kammala taron jin ra'ayin jama'a kan dokar da ta kafa masarautu da ƙananan hukumomi ta 2008, wanda ko a kalamansa lokacin wannan taro kwamishinan shari'a kuma Attorney General na gwamnatin jihar ta Sokoto, Barista Nasiru Binji, ya tabbatar da cewa a iya yanzu ƙarƙashin hurumin doka mai alfarma sarkin musulmi ba shi da wani ikon naɗawa ko cire rawanin kowane basaraken gargajiya, domin dai hakan ya ci karo da kundin tsarin mulkin ƙasa. Dama.
Dai gyaran dokar da ta kafa masarautun da ƙananan hukumomi a jihar ta Sokoto ba tun yanzu ba lamarin take tada ƙura, har ma ake ganin takun sakar ya fara zafafa ne tun lokacin yaƙin neman zaɓe zuwa gabar da sabuwar gwamnati ta fara aiwatar da ƙudurinta akan wasu daga cikin masu riƙe da sarautun gargajiya, wadda aka rawaito cewa ta tuɓe rawanin aƙalla sarakuna 15. Masu hamayya dai sun daɗe suna ƙalubalantar gwamnatin jihar akan wannan motsi, wanda da dama daga cikin manyan 'yan siyasa ma a Najeriya ke ba shi fassara da yi wa fadar mai alfarma sarkin musulmi karan tsaye. Ko da a cikin tattaunawar shirin Baje Haja da sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar ta Sokoto, Hassan Sahabi Sanyi Nawal, ya ce za a iya tursasa doki ya je bakin rafi, amma fa ba za a iya tankwara shi ya sha wannan ruwa ba.
Domin a tunaninmu ba ƙuduri ne da ake son yi domin kawo ci gaba a jihar Sokoto ba. Muna kallon wannan al'amari a matsayin siyasa, musamman idan aka la'akari da tarihi inda aka fito baya. A lokacin gwamnatin ta gabata a 2007 zuwa shekara ta 2015, gwamnatin da aka yi a wannan lokaci gwamnati ce wadda kusan ta jagalgala harkar masarautu, an ci zarafin waɗansu, an sauke waɗansu, an sauya waɗansu wurin aiki. To baya ga wannan, a yanzu wannan gwamnatin da ke kai a yanzu kuma gwamnati ce wadda ke sauraron wayanda suka jagoranci waccan gwamnatin, sai aka fito da wannan tsarin a yanzu. Don haka mu a tunaninmu shine aikin da aka faro a wancan karon shine yanzu za a dora, wanda a tunaninmu ba daidai ba ne, domin majalisar mai alfarma sarkin musulmi, ko kuma in ce shi kansa mai alfarma sarkin musulmi, ba sarkin musulmi ba ne na jihar Sokoto kaɗai, sarkin musulmi na al'ummar Najeriya, wanda ya kamata a mutunta shi, a daraja shi, kuma a tsare mutuncin shi. Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muke kalubalantar wannan ƙuduri cewa ba an yi shi ba ne domin a kawo ci gaba a jihar Sokoto ko kuma a kawo sauyi mai ma'ana ga wannan doka. An yi shi ne domin cin zarafi da kuma karya darajar shi mai alfarma sarkin musulmi. Idan mai ko kuma duk wanda a jihar Sokoto ya sani, tun a shekara ta 2019 wayanda ke riƙe da mukamin gwamnati a yanzu suke yada kamfen, ko kuma ɗaya daga cikin slogan na kamfen ɗinsu shine "Sabon gwamna, sabon sarki." Ma'ana tun a wannan lokaci suna da ƙuduri na ganin cewa an kawo cikas ga sha'anin mai alfarma sarkin musulmi. A wannan lokaci Allah bai kaddara ba. A yanzu kuma har wa yau wannan slogan shi aka ci gaba da yi a lokacin yaƙin neman zaɓe na shekara ta 2023 da ya gabata. Kusan duk inda ka saurara, magoya bayan jam'iyyar APC suna maganar sabon sarki, sabon gwamna, dangane da cin zarafin mai alfarma sarkin musulmi da kuma wannan gidan. To wannan yana daga cikin abin da ya sa muke ganin ba doka ce wadda aka fito da ita domin a kawo ci gaba a jihar Sokoto ba, ko kuma domin a yi gyara. Don haka mu abin da muke kira ga 'yan majalisa, musamman 'yan Masar dokoki da aka yi wannan doka, su sani al'ummar jihar Sokoto suka zaɓe su, su yi abin da al'ummar jihar Sokoto ke buƙata, domin kusan kashi 98.5% na al'ummar jihar Sokoto ba su da buƙata da wannan gyaran da za a yi, ba su da buƙata da wannan al'amari da aka bullo da shi domin karya daraja da kima ta wannan gida na mai alfarma sarkin musulmi.
Honorable Hassan Sahabi Sanyi Nawal kenan, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Wannan dambarwa dai ana iya cewa yanzu aka fara, kuma ita ma kamar yadda masu hasashe ke faɗi za ta iya yin tasiri game da makomar jihar a shekarar zaɓe mai zuwa ta fuskar waɗanda za a zaɓa su ci gaba da jan ragamar mulkin al'umma kenan. Amma dai kafin nan bari mu ji tsokacin masu gwagwarmayar siyasa domin gyara, waɗanda suke ganin cewa Arewa ya kamata a farka, musamman ma daga rukunin matasa, dangane da zaɓen shugaba a karo na gaba. Kwamarar Nura Muhammad Dakata ɗan gwagwarmayar jam'iyyar PDP ne mai hamayya, ya ce idan aka kula dukkanin jihohin da suka kasa samun zaman lafiya a jihohin Arewa, za ka ga cewa siyasar Ubangida ce ke yin tasiri, kuma hakan shine ke janyo wa mutanen jihar koma baya.
Mu a nan Arewa, siyasar Ubangida ita ta kashe mana Arewa. Yau kowa nashi ke kawowa idasa domin biyan bukatarsa, ba domin biyan buƙatar talakawan da suka jefa ƙuri'a ba. Dukkan jihohin Arewa babu inda talaka ke samun roman demokuraɗiyya 100%, domin interest ɗin iyayen gida ya fi taka rawar gani akan buƙatar talaka da jefawa mai mulki ƙuri'a. Domin me? Domin shi mai mulkin yana da buƙata, shi isa yake hana wanda ya kawo yi wa al'umma aiki. Shine babban abin da yake jamin jihohin Arewa. Yanzu ba wani gwamna da wani ya kawo Isa ya fita mai faɗi matsalolin al'umma. Domin me? Domin ubangidansa zai ga ya ɓata mar, kuma ba zai yi abin da zai ɓata ubangidansa ba. Shi yasa mu a siyasar mu arewa muke shan wahala. Domin me? Muna so mutane su gane, su daina zaɓen mutanen da mutum ya kawo ya ce na tsaye muku da wani ku zaɓa, domin shi ba masumi ba ne ba, ba zai iya ba, ba zai iya taimakon al'umma ba, ba zai iya jibantar nauyin al'umma ba. Mutane suke zaɓen mutumin da ya tsaya a karan kansa domin kyawawan manufofinsa, domin aƙidarsa, domin ci gaban al'umma da yake zukatansa ko yake zuciyarsa. Shine abin da al'umma suke kamata su kalla, domin duk wanda ya kawo wani ya ce a zaɓe shi, zaka ga baya iya amfana wa al'umma komai. Buƙatar al'umma bai iya jibantar ta, bai iya kallon buƙatar al'umma, ya fi buƙatar ubangidansa. Shine abin da yake damun jihohin arewa, kuma laifin na al'umma ne 100%. Mutum ɗaya ya dage ya ce she shi za a yi sai aƙidarsa, kuma aƙidar tasa in ka bi ta from A to Z ba aƙida bace mai kyau, ba aƙida bace ta manufa, ba aƙida bace ta ci gaban ƙasa, ba aƙida bace ta ci gaban al'umma, aƙida ce ta buƙatar kai. Duk inda ake rigima da gwamnoni, magana ce ta interest ɗin iyayen gida. Fatan mu al'umma su gane zaɓen wani wani in ya kawo wani ba daidai ba ne, a daina. Shi sa al'umma suka fada cikin ƙangin talauci da yunwa da fatara, domin babu tsayayyen shugabanci a Najeriya. In dai shugabanci ne na wani zai kawo, ba wanda ya tsaya domin ya taimaki al'umma ba, to da akwai matsala.
Kwamar Nura Muhammad Dakata kenan, dan gwagwarmayar gyara kayanka cikin jam'iyyar PDP mai hamayya. Wasu daga cikin 'yan siyasa kuma cewa suke ai dan riba ake kasuwanci, wato dai ita kanta siyasar dan riba ake yin ta, wai duk mai mulkin da bai ɗauki tsarin hidimtawa al'umma ba, to bai cancanci sake samun damar jagorantar su a karo na gaba ba. Wasu kalamai na Labaran Mai Aski, lakabin Hayaƙi Fidda na Kogo, na fayyace hasken da ya samu dangane da masu mulki da tun tale-tale suka rungumi tsarin yi wa jama'a hidima.
Kullum ana so ɗan adam ya yi wa kansa ma hisabi akan rayuwa, amma yanzu ka duba irin dukkanin waɗanda ke samun manyan damammaki a hannunsa a yankunanmu. Sai ni abin ya bani mamaki, na ga cewar ba wanda ya fi mai girma Alhaji Ahmad Idris, wato Accountant General, ba wanda ya fi shi amfanar da al'umma. Domin tun kafin ya samu wannan Accountant General yake samar da aikin yi. Kaga dai shi wannan bawan Allah ya samar da aikin civil defense ba za su irgu ba, ya samar da na sojoji, ya samar da na 'yan sanda, ya samar da na custom, ya samar da immigration, ya samar da jari ga matasa, ya samar da aiki ga matasa, ya gina masallatai, ya gina makarantu, ya gina asibiti don ci gaban talakawa da al'umma, ya gyara unguwanni kamar a Dubai. To dan Allah, irin waɗannan mutanen shin ba su ya kamata a sa a gaba ba ga duk irin kujerar da suke buƙata, in ma suna buƙata ko ba sa buƙata, al'umma su fito su yi ɗango cewar in ma ba su amsa kiran talaka akan duk irin buƙatar da suke da ita ba, wallahi sai mu gurfanar da su a gaban kotu, domin irinsu su ne mutanen da ake so su zama wakilan al'umma don ka ci gaba. Kaga dai na farko ya bi iyayensa sau da kafa, sun rabu lafiya da iyayensa. Don haka nake ƙara addu'a Allah ya ji kan Hajiya, ya gafarta mata mahaifiyarsa, ya kuma kyautata makwancinta. Shi kuma abubuwan alkhairi da ya yi, Ubangiji ya masa sakamako da aljanna, domin ayyukansa sakamakon na aljanna ne da yardar Allah, domin ya ciyar da mutane gaba, ya samar da aikin yi ba za su irgu ba. Muna da manyan sojoji, muna da manyan 'yan sanda, muna da manyan waɗanda sun yi deputy gwamna, sun yi mukamai iri-iri, amma idan yau Accountant General Ahmad Idris zai fito ya tsaya, mutanen da ya samar wa aiki su biyo bayansa, kowanne wanda ya samu wata babbar kujera ya zo ya tsaya, to ina tabbatar maka in ka ga mutum 1000 a bayan Ahmad Idris, sauran mutanen wani ka ga ɗaya, wani ka ga biyu, wani kuma matarsa za ka gani da 'ya'yansa, domin bai gina abin da za a amfanar da al'umma ba.
Matashi Labaran Mai Aski kenan, lakabin Hayaƙi Fidda na Kogo, ɗan siyasa a jihar Kano. Da wannan batu ne kuma za mu yi duba ga lamarin matsalar tsaro wacce a kullum ke ci gaba da aukuwa a salo kala-kala cikin jihohin Arewa. Wanda idan ba a manta ba, a makon jiya ne wasu 'yan ƙunar baƙin wake suka tashi bam a wajen taron bikin aure, har hakan ya zama silar mutuwar mutane da dama da kuma jikatar wasu. Ko da dai lamarin ya ɗauki hankalin manyan 'yan siyasa, suna ci gaba da kira da matsawa gwamnatin tarayya lamba da cewar a sake zage damtse wajen ci gaba da yaƙi da masu ayyukan ta'addancin, amma dai da alama ana maganin ƙaba ne kai kullum na daɗa kumbura. Ko da a baya-bayan nan an samu rahoton yadda wasu masu garkuwa da mutane suka sace mahaifiyar fitaccen mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara, lamarin da shi ma ya janyo cece-kuce a tsakanin mutanen ƙasa.
A cewar matashi Kabiru Shehu ɗan Kwankwasiya, duk da cewa wannan lamari ƙaddara ce da take kan kowa, amma hakan ba zai hana a ɗauki darasin da yake ciki ba.
Dauda Kahutu Rarara ya yi magana akan yanda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙarin daƙile yankin nafin na arewacin Najeriya, har ma yake cewa shi ya sanya kai dai kawai mutum wanda bai sani ba bai kamata ma yi magana ba, wanda yake cewa yanda shugaban ƙasa yake ƙoƙari yake daƙile matsalar tsaron arewa ba kowa ne isan wannan ba, kai ba za ka sani ba, ni ba zan sani ba. Ya fito ya faɗi haka a lokacin duk muna kallon sa mu yan arewacin Najeriya, wanda yake yana da fawa a hannunsa tunda yana tare da shugaban ƙasa, duk abin da aka faɗa wasu za su ƙaryata, wasu ba sa ƙaryata. To sai ya kasance gashi yau Allah ya jarabce shi da wani abu guda ɗaya na satar mahaifiyarsa. Dan gama wannan jarabawa ce tana kanka tana kaina, wanda yake idan aka yi wannan dole mu tausaya masa. Sai ya kasance kai kaɗai kana miƙa sako-sako yana zuwa gun shugaban ƙasa, kai ka fito ka yi magana ka ce arewa na godiya, sannan akwai tsaro, ana ba da tsaro. To yau ga ranar rashin tsaro ya zo shi, sai Allah ya aiko da wata jarrabawa wanda yake bari ya jarabce ka. Idan ya jarabce ka nesa gaba za ka gyara wannan jarrabawa da Allah ya maka.
A yayin da matashi Kabiru Shehu ɗan Kwankwasiya ke wannan lafazi, su kuwa gamayyar ƙungiyoyin mawaƙa ƙarƙashin inuwar Murya Ɗaya sun kaɗu da jin wannan lamari na iftila'i da ya faru ga Rarara da 'yan uwansa, wanda a cewar shugaban tafiyar Ali Isa Jita, Murya Ɗaya za ta bayar da duk wata gudunmawa da ake buƙata domin ganin mahaifiyar Rarara ta shaƙi iskar 'yanci.
Muna miƙa saƙon jaji da nuna alhini ga iyalai da 'yan uwa da dukkanin makusanta da masoya na Alhaji Dauda Abdullahi Kahutu Rarara dangane da ibtila'i da ya same su, inda masu garkuwa da mutane suka yi garkuwa da mahaifiyarsa. A matsayinmu na musulmi muna masu imani da ƙaddara ta alheri ko akasin haka. Muna fatan dukkan wanda wannan lamari ya shafa da su ɗauke shi a matsayin jarabawa daga Allah. Muna fatan Allah ya sa mu ci wannan jarabawa. Murya Ɗayan Musical Association of Nigeria a shirye take domin ba da dukkan gudunmawar da ake buƙata don ganin wannan mahaifiya tamu ta shaƙi iskar 'yanci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana ta cikin aminci da ƙoshin lafiya. Wanda suka aikata wannan mummuna al'amari, idan masu shiryawa ne, ya Allah ka shirya da su. Idan kuma ba masu shiryawa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Ka ba mu zaman lafiya a yankunanmu da ƙasar mu baki ɗaya.
Ali Isa Jita kenan, shugaban ƙungiyar mawaƙa ta Murya Ɗaya a Najeriya. Allah ya bayyana mahaifiyar Rarara cikin aminci kuma ya kiyaye afkuwar hakan a nan gaba. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya kammala ya zo gare ku a waɗannan shafuka namu na sada zumunta, musamman ma dai YouTube channel Ɗan Uwa Rano TV. Ibrahim Ishaq Ɗan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.